To wannan yara ɗin, yadda aka koro usulubi shi yake nuna kan cewa wannan yara ɗin ta sani ce ko ta gani ce. Ana kiranta basariya ko kuma ilmiya. Yadda malamai suka fassara wannan ayoyi, wannan aya za ta iya ɗaukar basariya ce a wata fassara, za ta iya ɗaukar ilmiya ce a wata fassara. Domin Allah ya ce, awalam yara alladhina kafaru, yanzu waɗanda suka kafirta ba sa gani ne ko kuma ba su sani ba ne ba, anna samawati wal arda, cewa sammai da ƙasai, kanata ratqan, sun kasance a haɗe a manne. Da a haɗe suke, a manne suke, in ji Allah. Fafataqnahuma, sai muka raba su, sai muka raba sama, muka raba ƙasa. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, muka sanya kowane abu rayayye min al-ma'i, asalinsa daga ruwa ne. Ko waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, muka sanya, ko kuma ma'ana ta farko, muka halicci kowane abu mai rai daga ruwa. Ja'alna bi ma'ana khalaqana, muka halicci kowane abu mai rai daga ruwa. In dai abu yana da rai, daga ruwa ne. Ko kuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, muka sanya kowane abu mai rai, jigo, wato abin da yake tafi da rayuwarsa, min al-ma'i, daga ruwa. Ma'ana rayuwarsa ta dogara da ruwa. In dai yana da rai, to yana dogara da ruwa. Afala yu'minuna, yanzu ba za su yi imani ba? Wannan ayar da Allah yake cewa mun sanya sammai da ƙasai a manne, a haɗe, sai muka raba su. Wannan haɗewar da manne su ɗin a haɗen da rabawa, malamai sun ba da fassara da dama akan wannan. Fassara ta farko shine Allah ya ce mai sama da ƙasa da a manne suke a guri ɗaya. Ma'ana sama da ƙasa a manne suke. Allah ya ce sai muka raba su. Ma'ana sama ta yi sama, ƙasa kuma ta zauna a inda take. Kamar misali a ce abu yana manne, kamar da na yake manne haka, to haka suke. Sai aka raba su, sama ta yi sama, ƙasa ta yi ƙasa. Aka samu wato wani wato sarari tsakanin sama da ƙasa. Wannan shi ne fasara. Wani kace abin da a cewa sammai da ƙasai kanata ratqan, da sun kasance kowanne a manne yake. Fafataqnahuma, sai muka raba su. Ma'ana sama da sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai a manne suke. Ƙasa ta ɗaya da ta biyu har ta bakwai a manne suke. Sai muka raba tsakanin sammai, muka raba tsakanin ƙasai. Kaga wannan rabo kenan ba tsakanin sama da ƙasa ba ne ba. A'a, sama ce a manne aka rarraba su, ƙasa a manne aka rarraba su. An yi fassara ta biyu ko? Fassara ta uku, cewa anna samawati wal arda kanata ratqa, da sama a manne take, babu inda ruwa zai iya sauka. Ma'ana ita sama ita kaɗai ce a manne. Kamar ka ce ga nan yadda gan shi a manne ɗin nan ko, kaga ai ko iska ba zai iya shiga ba ko, ballantana wani abu ya shiga ya fito. To da sama a manne take, sai muka buɗa ta da ruwa, yadda ruwa zai dinga zubowa. Amma da sama ba ta zubar da ruwa. Ƙasa kuma ita ma a manne take, babu ciyayi da suke fitowa. Sai muka fasa ta, muka buɗa ta, ciyayi suke fitowa. Akan wannan ma'ana, ana nufin ma'ana sama da a manne take, aka yi mata ƙofofi da ruwa zai dinga zubowa. Ƙasa a manne take, aka yi mata ƙofofi da ciyayi za su iya me? Fitowa. Wasu malaman sun fi rinjaye da wannan saboda munasabar waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Domin duk abin da aka ambata bayan wannan magana ce ta saukar ruwan sama, magana ce ta rana da wata, magana ce ta fitowar tsirrai. Isa sai suka rinjaye da cewa nan ana nufin ma'ana sama da ba ta ba da ruwa, ta zo tana ba da ruwa. Ƙasa ba ta iya fitar da tsirrai, ta zo tana fitar da tsirrai. Wasu sun fassara kan cewa anna samawati, da sama ta kasance wato duhu ne, ƙasa ma duhu ne, ma'ana haɗe wasu da sama da ƙasa duhu ne, babu komai, ba za a iya ganin komai ba. Allah sai ya raba su da haske, Ya raba su da iska, ya raba su da abin nan. Amma wannan ma'ana tana iya komawa ma'ana ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku. To wasu malamai sun yi ƙoƙarin su rinjayar da wani ɓangare, wasu suna ganin cewa duk wannan ma'anar haka take, cewa kowanne a ciki da saman a haɗe take aka raba ta, da saman ba ta ba da ruwa ta zo tana ba da ruwa, da ƙasan ba ta ba da tsirrai aka zo tana ba da tsirrai, da tsakanin sama da ƙasa ɗin wato babu a sammai ɗin a haɗe suke aka raba su, ƙasa ɗin a haɗe suke aka raba su. Da cikin usulubin Alkur'ani ya ɗauko ma'anoni da yawa sai ya ba su da ma'ana ɗaya, kuma kowace ma'ana tana iya shiga cikin wannan. To sai Allah ya ce kuma waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. To wannan dama shine abin da yasa wasu suke rinjayar da magana cewa wannan ana nufin cewa sama ma'ana a haɗe take, ma'ana babu ƙofa da ruwa zai iya fitowa. Ƙasa a haɗe take, babu ƙofa da tsirrai za su iya fitowa. To Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, mun sanya kowane, mun halicci kowane abu mai rai daga ruwa, ko kuma mun sanya kowane abu mai rai jigon rayuwarsa ya dogara ne da ruwa. A wannan ma'ana cewa kowane abu an halicce shi da ruwa, wannan game abu ne gamamme amma da ake nufinsa abu keɓantacce. Akwai wani usulubi na ilimin usul suna cewa am urida bil khusus, wato abu ne gashi an game shi gamamme, amma fa akwai waɗanda ake nufi, ba zai shiga kowa ɗin ba. Abinda kuma yasa saboda su waɗanda ake musu magana kafirai ɗin nan, saboda abinda suke iya gani suka sani, abinda suke iya gani, to ruwa ko abin dukkaninsa daga ruwa ne. Amma akwai halittun da aka halicce su ba daga asalin ruwa ba, shine kamar mala'iku. Mala'iku an halicce su da haske ne, kamar aljanu an halicce su daga wuta ne, kamar Annabi Adamu an halicce shi daga turbaya ne. To dukkanin waɗannan zaka ce asalin halittar su ba daga asalin ruwa ba ne. Amma ba in ba su ba, za ga dukkanin wani abu da za a halitta asali daga ruwa ne, daga maniyi ne, wanda min ma'in mahin ko daga ruwa wanda yake wulakantacce, ko kuma ruwa wanda yake mai rauni. An gane. Allah ce afala, wasu kuma suna nufin cewa kuma waje an ce kulle shay'in hayy ina ana nufin ma'ana tsirrai da kuma dabbobi. Tsirrai ma'ana dukkanin tsirrai da dabbobi wato daga ruwa ne, jigonsu samuwarsu daga ruwa ne. Afala yu'minu, za su yi imani ba? Waje an fil ardi rawasiya an tamida bihim. Allah ya ce mun sanya wato kafaffun duwatsu, turaku na duwatsu a ƙasa, an tamida bihim, dan kar ta tangal-tangal da ku, dan kar ta tangal-tangal da su. Ma'ana ƙasar nan da ka gani, wannan manyan duwatsu da kake gani an kakkafa su. Daga cikin manufarsu shine kada ƙasa ta yi tangal-tangal, ta raurawa. Wa'ana wa'annan duwatsu kamar sun kafe ƙasa ne, ba za ta ringa tangal-tangal da mutane ba. Allah shi mu muka sanya wannan. Mu muka sanya wannan, ji Ubangiji. Kamar yadda aka san a ajiye katako dan kada ya dinga rawa, a sa kusa a kakkafa masa ko dan kada ya yawo. To haka Allah ya yi wa duniya nan gaba ki ɗaya. Duwar watsu da ya gansu manya-manya a ko'ina, to kama an kafe ƙasa ne da su dan kar ta tangal-tangal da ku. Allah ce waja'alna fiha fijajan. Kuma ita wannan ƙasar har ila yau mun sanya fijajan subula, mun sanya hanyo, mun fijajan, ma'ana mun sanya ta wato hanyoyi, subulan hanyoyi. An ce fijaj wato muna ta mai faɗi, mun yi ta gurare-gurare don kasance subulan, ta kasance hanya wadda za ku iya bi. Shine ma'ana subul, fijaj, an ce fijaj sako-sako, an yi nan, an yi nan, don ya kasance subulan hanya ce, la'allakum tahtaduna, don ku dinga samun shiriya, kuna samun ganewa cewa in na tashi nan zan yi, in na tashi nan zan yi. Amma da ba don Ubangiji ya sanya wannan ba, kaga mutum ya tashi misali daga Najeriya misali, ya tafi can wata ƙasa, daga nan ya tafi Nijar, daga nan ya tafi Ghana, ya tafi ina ne, kuma in ya je kuma ko kuma zai dawo gida. Ya aka yi zai iya zuwa shi kadai Tafiya ta milamilai je je kuma ya dawo saboda hanya. Allah ya yi hanyoyi don ku dinga shirya. In ya bi nan ya san wannan hanyar ga inda za ta, ga bishiyoyi, ga hanya, ga duwar wasu, ga komai da komai, ga taurari su ma suna nuna hanya. Allah shi mun sanya kasa zama fija saboda hanyoyi don ko ma ba ma wannan ma zaman da muke yanzu muna tashi sai ga wani yayi nan, wani yayi nan, wani ya shiga lungu. Kowa da muna tashi ya san hanyar da zai bi ya je gida, kamar da yake ya san hanyar da ya biyo ya zo gida. Allah shi to duk mu muka sanya wannan domin rayuwa ta yi kyau. Bayan ce waje annas sama, kuma muka sanya sama saƙafan ta zama rufi ce, ga ta nan rufi ce ko ga ta nan rufi za a gani, mahfuzan kuma rufi abin kiyayewa, rufi ne abin kiyayewa. Da farko Allah ya kiyaye ko wace mun sanya sama rufi mahfuzan tsararre, abin kiyayewa, abin tsarewa. Ga ta nan ba ma tsoron za ta faru. Kana zaune yanzu ko ruwa ake yi kana gudu ba ka san cewa kada sama na mata faru. Ka gani kuma ka riga ka san cewa hatta wuri wanda yake da al'amudi wani lokacin kana tsoron kada ya faɗo maka. To amma ga sama nan, wa yake tsoron ka sama ta faɗo maka? Wata rana ya ce akwai wani mahaukaci ya to a guje ya shiga police station, suka ce me? Ya ce sama ce ta biyo ni. Sai ga mahaukaci ne, wai sama ce za ta faɗo masa. Ya dan ƙwaya ne ya sha, ya ce wai sama ce za ta faɗo masa. Kaga sai mahaukaci ko? Allah ce mahfuzan abin kiyayewa, babu wanda yake tsoro a cikin daji, a cikin ko'ina. Kana tsoron komai amma baka tsoron sama za ta ruso maka. Kuma babu wani al'amuri daga cewa ya riƙe ta. Kuma ba za ka taba ji yau an ce an samu matsala ba, yau fa sama sai an ji an gyara. Tun da aka haife ka baka taba ji a tarihi cewa sama ta lalace an hau an yi gyara ba. To Allah ce to mu muka sanya wannan rufi abin kiyayewa, gashi nan ba a gyara shi, ba a gyara shi. Amma kaga to dan ƙaramin rufi na duniya sai ga ana gyara shi ko? An ce ai wannan sai an gyara saman nan, damuna ta karatu sai an mun yaɓe, sai an mun menene. To amma Allah ce to sama mu muka sanya ta haka abin kiyayewa, ba taɓa rubutowa ba. Allah ce to mu muka yi wannan. Sannan mahfuzan na biyu kuma abin kiyayewa, yadda Allah ya kiyaye ta ga babu abin da zai hau wanda ba a so. Shaidanu da suka hau suke hawa, kaga me ake sai ake jefo su, ake jefo su shaidanu, saboda Allah baya so su dinga hawa sama. An kiyaye ta daga shaidanu. Kuma ba kuma duk wani abin kiyaye, ba wanda zai hau, ba wanda zai hau sai wanda aka masa izini. Domin ai mun ji a cikin Isra'i da Mi'raj ko cewa yadda ake hawa da manzon Allah. Duk ina Jibril sai an ce waye, ya ce Jibril ne, kai da wa ce ni da Muhammadu. To abin kiyayewa. Wa hum, amma su kafirai, an ayatiha mu'riduna, ababan kau da kai ne an ayatiha a bisa ayoyinta, ayoyin da suke nuna ikon Allah, ayoyin halittar sammai da ayoyin halittar ƙasai, wanda da su za ka kafa hujja ka tabbatar da ikon Allah, ka tabbatar da samuwar Allah, ka tabbatar da cewa babu wanda yake aiki irinsa, to babu kuma wanda za a yi masa ibada bayan shi. Har ila yau Allah ce wa huwa allazi khalaqa al-laila. Allah shine wanda ya halicci dare don ku dinga hutawa a ciki. Wannan nahara, ya halicci yini don ku dinga kai kawo a ciki. Wa shamsa, shi ya halicci rana, ga ta nan domin ta zama alama ce mai haske a lokacin wuni, alama ce ta wuni. In an ga rana to an san wuni ne ko? Wal qamara, ya kuma halicci kuma wata, wanda shi kuma alama ce ta dare yayi. Kullu, dukkanin guda huɗu nan, da dare da wuni da rana da wata, fi falakin yasbahuna, suna iyo, suna yin iyo, suna kai kawo ne fi falakin, a cikin falaki, ma'ana a cikin da'irar inda Allah ya halicce su, a nan suke ta yin yawo, su je su dawo a iyaka inda Allah ya shata Suna ta yin yawo fi falaki, a cikin falaki. To Allah, to duk wannan Allah yana faɗa ikon nan nasa. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Daga cikin ikon Ubangiji kuma Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Ba mu sanya dawwama ba ga wani mutum kafin ka ya Rasulullah. Kafin ka ba mu sanya wani mutum abin dawwama ba. Wannan aya Allah Ubangiji ya faɗe ta a lokacin da yake faɗa ikon nan nasa, sai yau aka koro aya da take magana ita ma akan ikon Allah, yadda Allah shi yake halitta kuma shi yake karɓa. Kamar Allah yana cewa babu wani kuma wanda zai dawwama. Shi yasa har ma ya zama al'ada ga mutane, duk mutumin da aka ce wai ya ce ba zai mutu ba, ana ɗaukar sa mai. To waye yake kashewa ne?
Allah.
Isa Allah ya koro a inda yake bayanin ikonsa da asan shi.
No.
Amma kuma ita ayar har ila yau tana yin raddi ne ga mushrikan Larabawa.
No.
Lokacin da suke cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, bal huwa sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Cewa wai mawaƙi ne kawai, ai yau da gobe mutuwa za ta ɗauke shi. Ai na yau da gobe, ai in ya mutu ai an huta, ku ƙyale shi kawai. In ya mutu ai an huta, wai mazala in ya mutu an huta. Ku san kan cewa in Allah ya ɗauke shi ba, sai ya dawwamar da shari'a da Allah ya aiko shi. Ga shi mota dawwama. Kuma ga shi daga gare ta, daga shari'arsa muka tsosana. Muka zama masu biyayya ga Allah, masu kuma biyayya ga ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne Allah ya ce, ai da suke cewa wai za ka mutu, in ka mutu an huta. To ai da man maganar za ka mutu, ai da man annabawan da manzannin da Allah ya aiko da annabawa da aka yi su a da, ai babu wanda ya dawwama. Allah ce ai da man tunda kai mutum ne, to ai babu wani mutum da muka sanya masa dawwama a duniya. Sannan afa in mitta, to idan kai ka mutu ya Rasulullah, fa humul khaliduna, su masu wannan magana su dawwama za su yi. Zai cewa wai za ka mutu a huta, kuma za ku mutu kuma a huta. Zai mutu saboda ba kwa son, zai mutu ya daina yin da'awarsa, ko kuma za ku mutu ku daina gaba da da'awarsa. Afa in mitta fa humul khalidun. Har suke cewa sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Sai Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut. To bari ma a faɗa ma, ai kowace numfashi mai ɗanɗanan mutuwa ce. Dama ita mutuwa wato wata ƙofa ce da kowa sai ya shige ta. Riga ce da kowa sai ya sa ta. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ce muna jarraba ku da sharri da alkhairi zama fitina gare ku. Ma'ana muna jarraba ku da musibu, abin ki kenan. Muna jarraba ku da alherai, ni'imomi, abin da bawa yake so. Mu jarrabe ku domin in mun ba ku sharri, mu ga waye zai haƙuri. In mun jarrabe ku da alheri, mu ga waye kuma zai gode wa Allah. Shi ne ake cewa muna jarraba ku da tsanani da yalwa. Wata ran ana cikin tsanani, wata ran ana cikin yalwa. Muna jarraba ku da lafiya da rashin lafiya, alheri ne da sharri. Muna jarraba ku da wadata da rashin wadata, alheri ne da sharri. Muna jarraba ku da halal da haram. Muna jarraba ku da biyayya ga Allah da sabo. Muna jarraba ku da shiriya da kuma ɓata. Dukkanin Allah yana jarraba ku da abin da kuke so ya gani za ku gode masa, ina kuma jarraba ku da abin da ba kwa so ya gani za ku yi haƙuri. Allah ce wa ilaina turja'un, gare mu za a komar da ku dan mu muku sakayya a cikin ayyukan. Allah, Allah, Allah.
Amin. Allah cikin mana.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات
كل في فلك يسبحون.
كل في فلك يسبحون.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
أفإن مت فهم الخالدون.
أفإن مت فهم الخالدون.
كل نفس ذائقة الموت.
كل نفس ذائقة الموت.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
وإلينا ترجعون.
وإلينا ترجعون.
صدق الله.
Amin. Allah ji malam.